Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke kallon mu a wannan shafi mai tarin albarka, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a, 17 ga wata na bakwai na Musulunci, Rajab, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 17 ga wata na 1, Janvier, miladiya 2025. To, alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda muka saba tunatar da ku dare da rana game da muhimmancin addu'a, musamman ma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki game da wannan ƙasa tamu mai albarka da shugabanninmu, dangane da makirce-makirce da ake ƙulla ma wannan ƙasa ta Nijar da shugabanninmu, ana ƙoƙarin sai an durƙusar da su. Allah Maɗaukakin Sarki bai yarda ba, kuma ba zai taɓa yarda ba da izinin Allah, saboda ba mu cuci kowa ba, ba mu zalunci kowa ba. Abinda muka ce shine a fita a bar mana ƙasanmu, yadda kowa yake cin gishin kansa a cikin ƙasarsa, mu ma mu ci gishin kanmu a cikin ƙasarmu. Wannan shine allaihin Nijar ga Faransa da karnan farautarta, kuma shine allaihin shugabannin Nijar ga dukkan ainihin wato maƙiyan Allah, maƙiyan addinin Musulunci, karnan farautar Faransa. Ranar Juma'a rana ce wadda tana da matuƙar muhimmanci da tarihi a addinin Musulunci, saboda ita ce ranar da aka halicci Annabi Adam, ita ce ranar da aka shigar da shi aljanna, ita ce ranar da aka fitar da shi aljanna, kuma bayan ya saba wa Allah, shaiɗan ya ja su sun ci wannan itaciya da Allah ya hana su ci, ya roƙi tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya karɓi tubansa ranar Juma'a. Allah ya saukar da Annabi Adam daga saman bakwai zakuwa wannan ƙasa a ranar Juma'a. Allah ya karɓi rayuwar Annabi Adam ranar Juma'a. Sa'an nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa alƙiyama kanta za ta tsayi ranar Juma'a. Ba wani musulmi da ke cikin sararin samaniya ko cikin sararin ƙasa, wata halitta da ke cikin sama ko ƙasa, face tana shiga cikin damuwa idan aka ce yau daren Juma'a na, wala Allah wannan Juma'a ce za a tashi alƙiyama. Gairar thaƙalaini, sai da nauyaya guda biyu, al'insu wal jinn, mutum kawai da aljani abba su ji wannan. Kuma kada ku manta da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa mafi kasancewa kusa da ni a ina alkiyama su ne waɗanda suka yawaita yi mini salati. Da haka ku yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wata awa, akwai wani lokaci yana nan Allah ya sanya mana shi matsayin mu musulmi a cikin inin Juma'a. Ba wani musulmi namiji ko mace da zai yi daidai da wannan lokaci ya kasance yana roƙon Allah alkhairin duniya da lahira face Allah ya amsa masa. A wannan nake roƙon al'umma musulmi na cikin gida da na waje, waɗanda suke 'yan Nijar na masu kishin ƙasar Nijar, kowa ya tashi tsaye domin yin addu'a da fata alkhairi ga ƙasar Nijar. Duk lokacin da ka samu dama a cikin wannan ini na Juma'a, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi addu'a ga wannan ƙasa tamu mai albarka, ka yi addu'a ga shugabanninmu zarata jarumai waɗanda suka tsayu domin kare haƙƙin ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Allah ya tsare muna mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya kiyaye muna shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya shiga a cikin al'amuransa, Allah kar ya bar sa da iyawarsa, Allah ya karya masa maƙiyansa gaba da baya, Allah ya karya masa maƙiyansa gaba da baya, Allah ya tona asirin dukkan munafukan ƙasar Nijar, waɗanda duk suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ya tona asirinsu, waɗanda suke ƙoƙarin su ga ƙasƙantuwar ƙasar Nijar, Allah ya ƙasƙantar da su, waɗanda suke ƙoƙarin su ga bala'i a cikin ƙasar Nijar, Allah ya sanya bala'i a cikin rayuwarsa. Duk wanda aka haɗa gwiwa da shi, aka haɗa makirci da shi, da waɗanda suke amfani da yanar gizo, da waɗanda suke amfani da telefon, da waɗanda suke amfani da rubutu ga takarda, da waɗanda suke amfani da makamai, da waɗanda suke ba da shawara game da a cutar da ƙasar Nijar da hanyar da za a biyo a cuci ƙasar Nijar da hukumar Nijar, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allah mun gama ka da su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. La hawla lana wa la quwwata illa bika ya Allah.
La haula lana wala quwwata illa bika ya Allah. La haula lana wala quwwata illa bika ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Saboda haka Allah, mun dogara gare ka, mun raida ba mu yi sai kai, ba wanda ya isa yayi in ba kai ba. Allah, mun baka amana ƙasar Nijar da shugabanninmu. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mu na ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addinin mu da duniyar mu da dukiyoyin mu da iyalan mu. Allah ka tsare mu gaban mu, ka tsare mu bayan mu. Allah ka tsare mu daman mu, ka